Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Auren tagwaye kashi na ɗaya. Hassana, wai ke ba za ki yi sauri mu tafi ba ne? Kullum idan mutum ya haɗa abu da ke sai ran shi ya ɓaci. Yanzu don Allah so kike Daddy ya dawo ya hana mu fita? Kuma sanin kanki ne muddin idan ban je dinner ɗin nan ba Zubi ba za ta ji daɗi ba. Kin san fa bikin best friend ɗinta ne, kuma ta gayyace mu ba daɗi mu ƙi attending. Cikin sanyin murya wacce aka kira Hassana take magana. Haba Husaina, ni fa wallahi bani son wannan abin da kike yi. Ke shi kenan ko da yaushe da an gayyace ki party kin dinga kirma kenan kamar wacce aka gayyata zuwa aikin hajji? Maganganun Hassana suka ƙara harzuƙa Husaina cikin bala'i da ɗaga murya take cewa, Dalla malama, kada ki gaya min magana. Ke dama duk wata magana ta wayewa baki santa ba. Idan ba za ki ba, ba sai kin gaya min magana ba. Kawai ki zauna a gida, haka za ki ƙare kullum a kicin. Zama Hassana ta yi bakin gado tare da cire mayafin da ta sanya. Ni kam ba za ni ba, ki tafi kawai sai kin dawo. Ni dama wallahi hankalina bai kwanta da tafiya wannan dinner ɗin ba. Ki duba agogo yanzu fa ƙarfe 7:30 na dare. Jin Hassana ta ce ba za ta ba ya sa Husaina zuwa kusa da ita. Ta duƙo daidai fuskarta har numfashinsu na gauraya da na juna. Sannan ta fara magana cikin sanyin murya. Haba my sweet sister, please a yi min haƙuri, kin san ba zan iya tafiya ba tare da ke ba. Ringing ɗin wayarta ya katse ta da maganar da take. Da sauri ta sa hannu ta ɗauko sunan Zubi ta gani yana yawo kan screen ɗin wayar. Da sauri ta danna OK tare da karawa a kunne. Hello Zubiya. A ɗayan ɓangaren Zubi ta amsa, haba ƙawata, me kike har yanzu baki fito ba? Hala wannan sistan taki ce take maki kwafsi. Husaina kallon Hassana ta yi sannan ta ce a'a, yanzu za mu taho tare da ita za mu zo. Don Allah ku yi sauri. OK kawai Husaina ta faɗa tare da tsinke kiran. A falo suka tarar da mominsu tana kallon tashar Sunna TV. Cikin ladabi suka je gabanta. Hassana ta ce Momi za mu tafi. Momi ta kalli yaran nata daga sama har ƙasa. Babu wata shiga ta aibu tattare da su. Atamfa ce suka sanya ɗinkin riga da zani pieces. Sai wadataccen gyalen da suka yafa. To amma kada ku wuce ƙarfe 9, kun san dai 9:30 daddyn ku yake dawowa gida. Momi ta faɗa tana ƙare masu kallo. Husaina ce ta yi saurin cewa kada ki damu Momi, 9 a gida za ta yi mana. Hassana ta ce insha Allah Momi, mun yi maki wannan alƙawarin. To shi kenan ku je, Allah ya yi muku albarka. Tare suka amsa da amin sannan suka fice daga gidan. Suna fita gate suka yi ‘yar tafiya kaɗan suka samu Napep suka faɗa masa inda zai kai su. Lokacin da suka ƙaraso haɗaɗɗiyar hotel ɗin da ake gudanar da dinner ɗin, kai tsaye suka nufi hall ɗin suka tabbatar da nan ne ake party saboda mutanen da suka hango ciki. Suna shiga lokacin Zubi na zaune suna labari ita da wani boyfriend ɗinta, wanda ta daɗe da afkawa kogin ƙaunarsa. Ta sha nuna masa hakan amma ya ƙi ya gane don kwata-kwata Zubi ba ta cikin tsarin kalar matan da yake so, kawai dai ya bar ta a matsayin friend. Cike da farin ciki Zubi ta tarbo ƙawarta Husaina, ko kallon Hassana ba ta yi ba. Hassana ma nunawa ta yi ba ta san da zaman wata halitta wai ita Zubi ba. Don ita dama tun can jininta bai haɗu da na Zubi ba. Guri suka samu suka zazzauna kan kujerun da ke jere a hall ɗin. Zubi ta kalli boyfriend ɗinta, sannan ta kira sunansa Hafiz. Ga ƙawayena da nake gaya ma 'yan biyu ne. Wannan ita ce Husaina, wannan kuma ita ce Hassana. Ta faɗa tana nuna Hassana, yayin da ita kuma ta kau da kanta gefe, don ko kaɗan ita ba ta son ana haɗa ta da wani namiji, barantana kuma har su yi wata magana. Shi ya sa ko da yaushe Husaina da Zubi suke kiranta bata waye ba. Haka suka zauna, Zubi sai wani shishshige ma Hafiz take yi, tana mashi surutu. Shi kuma kwata-kwata hankalinsa bai kanta. Tun da su Hassana suka shigo idanunsa suke kan Husaina. Ya riga ya gama faɗawa kogin ƙaunarta, wanda Zubi bata lura da hakan ba. Amma ita Husaina ta daɗe da ɗago shi, ko don yadda da sun haɗa ido yake sakar mata wani tsadaddan murmushi. Dama gashi kyakkyawa ajin farko.
Take ita ma Husaina ta ji ta kamu da son shi. Wani irin kiɗa ne ya tashi lokacin da Mr. DJ ya kunna speakers ɗinsa. Wayyo, jikin Zubi har wani ɓari yake. Dama haka take, mayyar rawa ce, duk sun daɗe da sanin haka. Saboda haka ba su yi mamakin hango ta tsakiyar fage ita kaɗai tana caskaɗewa ba. Ba kunyar rawa take ba, sai wani kwaso shoki take yi. Lokacin Hafiz ya samu damar yi ma Husaina magana. Ya yake ‘yan mata? Wayyo, wani iri Husaina ta ji a jikinta lokacin da ta tsinkaye muryar Hafiz a kunnenta. A zuciyarta ta ce, "Wow, fantastic, nice voice." Ashe da yanda ya haɗu haka, haka muryarsa ma ta haɗu. Gaskiya gayin ya gama haɗewa. Lokacin Hafiz ya sake magana karo na biyu, ba tare da Husaina ta bashi amsarsa farko ba. Idan ba za ki damu ba, ki samin numban ki, ko bayan kin koma gida sai mu yi magana. Ba musu ta amsa ta saka mai nambanta, sannan ta miƙa mar wayar. Da yake Hafiz gogaggen ɗan duniya ne, gurin amsar wayar sai da ya haɗo da hannunta. Su duka wani irin shock suka ji lokacin da tattausan hannuwan suka haɗu da na juna. Ka sakin hannunta Hafiz ya yi, sun kai kimanin minti 2 a haka, sai ta ce ta yi ƙarfin halin zare hannunta daga nashi. Kashe mata ido ya yi, tare da sakar mata wani ƙawataccen murmushi. Duk abin da suke Hassana ba ta sani ba, duk da guri ɗaya suke zaune. Hankalinta na kan wayarta tana chat a wani group na Zee Maman Kadi mai suna Ciwon 'Ya Mace. Tana jin daɗin group ɗin nan sosai, yadda ake ba da shawarwari mai kyau da kuma yanayin abubuwan amfani da ake turowa. Ga kuma haɗin kan da 'yan group ɗin suke da shi. Duk da yadda take jin daɗin chat da Maman Ummi da Amina, Maman Ramadan da Ricky Abdul, hakan bai hana ta duba lokaci ba don kar su yi dare ba su koma gida ba. Don yanzu da ta duba ƙarfe 8:30, ta sa ma ranta ƙarfe 8:40 za su koma gida. Murya Husaina ta tsinkaya. Hassana, don Allah ara min wayarki zan yi kira. Ban san credit ɗina ya ƙare ba. Ba musu Hassana ta miƙa mata. Amma gaskiya da kin gama wayar za mu tafi saboda 9 ta kusa, kuma kin san alƙawarin da muka ɗauko wa Umma. To kawai Husaina ta ce. Ta wuce ta nufi gurin da aka yi fakin ɗin motoci kamar tana wayar gaske. Daidai motar da Hafiz ya faɗa mata nan ta tsaya. Jingina ta yi da motar idanunta akan wayarta. Tashi Hafiz ya bi bayanta. Hassana na kallo amma ba ta kawo komai a ranta ba. Ita dai fatanta kawai idan Husaina ta gama wayar ta dawo su tafi gida. Buɗe motar Hafiz ya yi, gidan baya suka shiga. Kasancewar motar tana da ɗan baƙin gilas ba zai ba wanda ke waje damar ganin na ciki ba, duk da dama gurin akwai duhun dare. AC Hafiz ya kunna musu. Take motar ta ɗau sanyi tare da wani daddaɗan ƙamshi. Zaune suke gab da juna har jikinsu na haɗuwa da na junansu. Hafiz ne ya fara magana cikin ƙwarewa da gogewa na 'yan duniya. Baby na, amma fa kin haɗu. Kin ganki kuwa kamar wata matan hurul aini? Wani ƙawataccen murmushi Husaina ta yi tare da sa hannunta ta rufe fuskarta. Duba Hafiz ya kai kan shantala-shantalan yatsun hannunta, wanda yake ɗauke da awarwaraye da wani haɗaɗɗen zobe na azurfa. Hannu ya sa ya kama hannun nata ya matse a hannunsa, sannan ya fara wasa da zoben. Kai, amma zoben nan ya yi min kyau, baby na. Amma set ne tare da sarƙan wuyanki ko? Ya faɗa tare da kai hannunsa kan wuyanta yana wasa da sarƙarta. Lokacin ya gama kashe ma Husaina jiki. Yanda yake shafar wuyanta ko magana ba ta iyawa sai mai da numfashi da take yi ɗaya bayan ɗaya. Hakan ya ba shi damar yin ƙasa da hannunsa zuwa cikin rigarta ya fara wasa da breast ɗinta. Wani irin yar ta ji a jikinta saboda baƙon al'amari da ya riske ta yau. Domin Hafiz shine mutum na farko da ya fara yi mata irin wannan wasan. Suna soyayya da Jabir amma ko da wasa bai taɓa kai hannunsa jikinta ba. Hakan yana nufin Jabir bai iya soyayya ba ko mene? Tana cikin wannan tunanin ta ji Hafiz ya rungumo ta ya haɗa ta da jikin shi. Yana raɗa mata kalmar "I love you" a kunnenta. Cikin kasalalliyar murya ta ce, "Me too, my dear." "Wow, nice my baby." Hafiz ya faɗa tare da haɗe bakin su da nata ya ci gaba da kissing ɗinta. Dare ya fara, hankalin Hassana ya masifar tashi. Don ta nemi Husaina ko'ina a cikin hall ɗin da wajen hall ɗin amma ba ta ganta ba. Duk ta bi ta ruɗe.
Gashi Zubi tun da ta shiga fagen rawa bata ko waiwaye su ba. Ballantana ta tambaye ta ko ta san inda Hussainar take. Gashi ta tafi mata da wayar ta ballantana ta kira ta. Komawa ta yi kan kujera ta zauna ta yi tagumi hannu bibbiyu. Can hankalin Zubi ya yo kan inda ta bar su Husaina, amma ba ta gansu ba. Sai Hassana wacce ta haɗa hannu bibbiyu ta tallafa kumatunta ƙwalla sun cika idanunta. Da sauri Zubi ta ƙaraso inda take. Ke, ina ‘'yar uwarki? Hassana ba ta ji ba don ta yi nisa cikin tunani irin hukuncin da Daddy zai yanke musu idan ya dawo ya tarar ba sa nan. Ita kanta ta san ba su ba ranar Momi ma ba za ta fita ba. Don Daddy mutum ne mai zafi, tsaye yake akan tarbiyyar iyalansa. Taɓo ta Zubi ta yi, tambayar ki nake, ina Husaina? Sai lokacin ta dawo daga tunanin da take, ni ma wallahi ita nake nema, don Allah ki kira min ita da wayarki don ta tafi da tawa wayar. To ina Hafiz? Zubi ta ƙara jeho mata wannan tambayar. Kin ga, ni dukkansu ban san inda suke ba. Ni dai don Allah ki taimaka ki kira min Husaina mu tafi gida. Take zuciyar Zubi ta bata akwai wata ƙullalliya tsakanin Hafiz da Husaina. Idan kuwa haka ne, lallai Husaina ta ɗauko ruwan dafa kanta. Wayarta ta fiddo daga cikin fas ta fara lalubar lambar Husaina. Kusan kira takwas Zubi ta yi ma Husaina, no answer. Hakan ba ƙaramin kular da ita ya yi ba. Bata kuwa kalli Hassana ba, ta bar gurin tana cika tana batsewa. Ganin dare na ƙara yi yasa Hassana tambaya wata budurwa kusa da ita. Don Allah ƙarfe nawa? Duba wayarta ta yi, ƙarfe 9:08, ta ba ta amsa a taƙaice. Cike da ruɗewa, Hassana ta tashi ta fita harabar hotel ɗin. Allah ya taimake ta lokacin wani mai napep ya sauke wasu. Ta gaya mishi inda zai kai ta. Sai da suka ɗau hanya ta fara tunanin inda 'yar uwar tata ta shiga. To ni yanzu me zan faɗa ma Momi idan aka tambaye ni Husaina? Wasu hawaye suka gangaro kan kumatunta. Allah ya sa dai tana lafiya duk inda take. Tana cikin wannan tunanin har suka iso ƙofar gidansu. Bata ma san sun zo ba. Sai da mai napep ya ce Hajiya min iso, sannan ta sallame shi ta fita daga napep ɗin. Jiki a sanyaye ta nufi gidansu. A hankali ta ƙwanƙwasa, mai gadi ya buɗe mata bayan ya tambaye ta, ta gaya mishi ita ce. A hankali ta shiga gidan da sallama. Momi ta gani zaune ta yi takumi, ko ba tambaya ta san jiran dawowarsu take yi. Ganin Hassana ya sa Momi ta sauke ajiyar zuciya. Alhamdulillah, ina ‘yar uwar taki take? Hawaye ya ci gaba da zuba daga idon Hassana ba tare da ta ba Momi amsar tambayar ta ba. Cikin tashin hankali Momi ta ƙaraso inda Hassana take ta kama kafaɗinta. Ina take na ce? Ko wani abu ya same ta ki faɗa min. Ganin hankalin Momi ya tashi ya sa Hassana goge hawayenta. Ba wani abu ya same ta ba, kawai na neme ta ban ganta ba, kuma gashi dare ya yi. Subhanallah, Momi ta faɗa, Allah ya sa lafiya. Kin kira wayarta? Ni ma wayata tana hannunta. Hankali tashi Momi ta sa wayarta ta kira Husaina, ita ma no answer aka gaya mata, kamar yadda duk wanda ya kira ake gaya mai. Sai da ta yi kira kusan na 10 sannan Husaina ta ɗauka cikin kasalalliyar murya ta fara magana. Don lokacin tana jikin Hafiz ya gama raba ta da rigarta yana ƙoƙarin cire mata bireziya. Cikin faɗa Momi ta ce, don ubanki ki yi maza ki dawo gida tun kafin daɗin ku ya dawo. Bata jira mai Husainin za ta faɗa ba Momi ta kashe wayar. Lokacin suka ji hon ɗin mota alamar dawowar mai gidan. Cikin tsananin tashin hankali Hassana ta fara magana, Momi, Daddy ya dawo, na shiga uku, ta faɗa tana yarfe hannu. Da sauri Momi ta ce, maza ki shige ɗakin ku kada ya zo ya gabata nan. Don ba ita da ta yi laifin ba, mu kanmu sai rayukanmu sun ɓaci. Da sauri Hassana ta shige ɗaki. Zama ta yi bakin gado ta yi tagumi hannu bibbiyu tana tunanin ‘yar uwarta. Hassana na daga ɗakinsu ta ji shigowar Daddy. Wani mummunan faɗuwar gaba ta ji. Tana jin lokacin da Momi ke ce masa sannu da zuwa. Yana zama ba abin da ya fara tambaya sai ina yaran suke. Cikin inda-inda Momi ta bashi amsa, am suna ɗakinsu ko al ƙwala musu kira ya shiga yi. Hassana, Husaina. Hassana na ji ta yi saurin amsawa, na'am. Ku zo nan ina neman ku. To ta amsa jiki na kirma ta sako ɗan ƙaramin hijab ɗinta ta fito. Durƙusawa ta yi Gaban Daddy. "Gani Daddy," ta faɗa tare da sunkuyar da kanta ƙasa, gabanta sai dukan tara-tara yake. "Ina 'yar uwar taki?" Daddy ya tambaya. Ta fara inda-inda, ta rasa wace amsa za ta bayar domin kare 'yar uwar tata. Ta yi shiru tana wasa da yatsun hannunta. Tsawa Daddy ya kwatsa mata, "Ke! Ba magana nake da ke ba, ina 'yar uwarki take?" Jiki na kirma ta fara magana tana ɗan ja da baya, don ta ga yadda daddyn nasu ya zuciya a lokacin zai iya mazge ta. "Daddy, mun je walimar bikin ƙawarmu ne, shine da zan taho na yi ta neman ta ban ganta ba, shine ni kuma na taho." "Good, hakan ya yi kyau. Shine ita ta zauna don ba ta tsoron fushina. Ai ko ranta in ya yi dubu a gidan nan yau sai ya ɓaci." Kallon Mommy ya yi. "Ke kuma kin san bata dawo ba, amma ko a jikinki saboda baki damu da tarbiyyar yaranki ba. Ko?" "Haba Alhaji, ya za ka ce ban damu da tarbiyyansu ba? Wallahi tun ɗazu nake faman kiran wayarta sai ce mun take ga ta nan. To ya kake so in yi? Ko zuwa zan yi in taho da ita?" "A'a, ba tahowa za ki da ita ba. Idan baki je kin taho da ita ba, ni zan taho da ita da kaina," ya faɗa yana nuni da ƙirjinsa da hannu.
Bai jira abin da za ta faɗa ba, ya zari kebul ɗin jikin TV ya fita zuwa harabar gidan. Mai gadi na hango shi tafe ya taso da sauri. "Sannu da fitowa, Alhaji." "Yauwa Malam Bala." Abin da kawai ya furta kenan. Sannan ya fita daga wajen gate ɗin gidan ya tsaya ya maida hannuwan shi duka baya. Ya fara safa da marwa yana jiran ya ga ta ina Husaina za ta ɓullo.
Na kan ɗan bencin shi. Yanda hankalin Alhaji ya tashi shi ma duk sai ya ji shi cikin damuwa. Saboda Alhaji mutum ne har da rabin mutum.
Da misalin ƙarfe 11 saura minti 10, lokacin Alhaji ya gaji da zarya tsakanin wajen gate ɗin gidansa zuwa cikin gida. Yana zaune kan bencin Malam Bala, tsayuwar mota ya ji daidai gate ɗin gidansa. Da sauri Alhaji ya miƙe, leƙawa ya yi, lokacin har Husaina ta fito daga motar, mai motar ya yi gaba abinsa.
Momi kuwa da Hassana suna cikin gida hankalinsu a tashe. Hassana banda kuka ba abin da take.
Husaina kuwa bayan Hafiz ya ajiye ta ya wuce, sai lokacin wani mugun tsoro ya dirar mata cikin zuciya. Jikinta ya fara kirma, hankalinta bai ƙara tashi ba sai da ta duba agogo ta ƙarfe 11 na dare. A hankali ta fara buga gate ɗin gidan. Da sauri Malam Bala ya zo ya buɗe mata. Tana shiga ta fara tafiya da sauri tana waiwaye. Sai da ta zo gab da shiga falon ta tsaya ta cire takalminta don kada a jiyo ƙarar tafiyarta. Riƙe takalmin ta yi a hannu sannan ta tura ƙyauren falon a hankali. Ji ta yi an shaƙo ta ta baya, a firgice ta juyo. Ido biyu suka yi da Daddy, bai yi wata wata ba ya fara zabga mata kebul ɗin wayar da ke hannunsa. Nan ta fasa kuka tana ƙara tana ihu, amma Daddy bai saurara mata ba. Tsula mata wayar yake yi iya ƙarfin shi. Momi da Hassana suna daga falo suna jiyo ihunta. Wani sabon kuka ya ƙwace ma Hassana, cewa take, "Momi, don Allah ki taimaka ma Husaina, ki ba Daddy haƙuri, kada ya ji mata ciwo." Kallonta Momi ta yi cikin nuna rashin halin damuwa ta ce, "Ko ma mu yi ita ta ja ma kanta, ƙara ya dake ta gobe ba ta ƙara ba." Da gudu ta shigo falon kamar wacce aka jeho. Bayan Momi ta nufa tana kuka tana ƙanƙame ta. "Wayyo Momi, don Allah ki taimake ni, wallahi ba zan ƙara ba." Ɓamɓare ta Momi ta yi daga jikinta tare da barin gurin tana cewa, "Lokacin da kika yi rashin jin naki kin yi shawara da ni? Don haka kada ki nemi taimakona. Can ki ƙarata jiki magayi." Shigewarta ta yi ɗaki ta mai da ƙofarta ta rufe. Wani irin kuka Hassana ta fashe da shi, ganin Momi ba ta da niyyar baiwa Daddy haƙuri, shi kuma Daddy bai da niyyar haƙura. Rugowa ta yi ta riƙe hannun Daddy tana mishi magiya, "Don Allah Daddy ka yi mata haƙuri, ba za ta ƙara ba." A harzuƙe Daddy ya hankaɗar da Hassana gefe guda ya ci gaba da saurbaɗar Husaina. Su duka suke kuka suna ba shi haƙuri, amma ko sauraron su bai yi ba. Sai da ya tabbatar da Husaina ta da kusannan ya rabu da ita ya nufi ɗakin shi yana huci yana cewa, "Gobe ma ki ƙara tafiya ki wuce magariba ba ki dawo ba. Wannan kaɗan na yi miki, sha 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 kawai." Kama hannunta Hassana ta yi suka tafi ɗakin su. Da ƙyar Husaina take tafiya saboda ba ƙaramin duka ta sha hannun daddyn. Zaunar da ita Hassana ta yi bakin gado tana sharar ƙwalla ta ce, "Kin ga abin da nake guje miki ko?
Ba irin neman da ban yi maki gurin dinner ɗin nan ba, amma ban ganki ba. Wai ina kika je? Cikin dasasshiyar murya Husaina ta ce, Yanzu ba da lokacin da zan baki wannan amsar." Toilet Hassana ta nufa ba tare da ta ƙara ma Husaina wata magana ba. Ruwan ɗumi ta haɗa mata, ta raka ta har toilet ɗin, sannan ta jawo mata ƙofar. Haka ta yi wanka, ta gargasa jikinta. Bayan ta fito, Hassana ta sa mata rob, ta shashafe mata jikinta, sannan suka bi lafiyar gado. Kowacce ta yi shiru kamar mai bacci a zahiri, amma kowacce da tunanin da take a cikin zuciyarta.
Husaina tunanin Hafiz ne fal cunkushe a zuciyarta. Lallai Hafiz ya iya soyayya. Yanzu na gane Jabir ba komai ya iya ba a fannin soyayya, sai dai kullum idan ya zo ya kama yi min nasiha da sauransu. Ni kam na fi son saurayi wanda ya san life, wanda ya san ta kan love. Gaskiya akwai sake kan maganar aurena da Jabir. Don ni yanzu babu namijin da nake muradi a rayuwata kamar Hafiz. Don abin da ya faru tsakaninmu yau ya sa na ji ba na buƙatar kowane namiji sai shi. Hassana kuwa tunani take, shin ina 'yar uwarta ta shiga har ta kai wannan daren bata dawo gida ba. Allah ya sa dai Husaina bata biye ma samarin shaho ba mayaudara. Ta faɗa, shi yasa ni ko bana harkar samari. Daka ta gyara kwanciya, barci yayi awon gaba da ita.
Ɓangaren Daddy kuwa bacci gagarar idanunsa ya yi. Tashi ya yi ya zauna gefen gado ya zabga uban tagumi. Zuwa can ya miƙe tsaye ya fara safa da marwa cikin ɗaki. Lallai dole in yi saurin yi ma tufkar hanci. Sai na tashi tsaye kan tarbiyyar yaran nan. Saboda zamanin nan yanzu sai ka haifi ɗa ba ka haifi halinsa ba. Kusan raba dare Daddy yayi yana tunani. To masu sauraro, a nan zan tsaya da kawo muku wannan labari. Sai kun ji ni da ci gaban labarin a zuwa gobe insha Allahu. Ni ce taku Hafsat Idris Mai Gwanjo.